Shi bayan da labari ya watsu cewa Sheikh Idris wato na Dutsen Tanshi an gayyace shi muƙabala. Bayan kuma tattara hujjoji wanda za a iya cewa gwamnatin ta jihar Bauchi duba da kiraye-kirayen da aka dinga mata. Ta rubuta wannan takarda ta kuma aika wa Sheikh Idris Dutsen Tanshi, inda kuma har ake raɗe raɗin ma hukumar 'yan sanda ta jihar ta kama malamin. Sai dai ya zuwa yanzu za a iya cewa wannan lamari gwamnatin jihar Bauchin ta janye waccan takarda. Inda kuma ita ma hukumar ko kuma wato ƙungiyar ta Izala ta jihar Bauchin ta janye waccan muƙabala saboda wasu dalilai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka, inda muke sharhi ko kuma ƙarin bayani dangane da batun kama Sheikh Idris ko kuma batun muƙabala da ake cewa za a yi dangane da kalamansa da ake zargin cewa sun saɓa ma ƙa'ida. Sai dai kuma bayan rubuta waccan wato maganar muƙabala da kuma ita waccan kotu musamman ma ta musulunci a jihar ta Bauchi ta gayyaci Sheikh Idris ɗin muƙabala, za a iya cewa tuni yanzu dai ƙungiyar Izala ta jihar ta nisanta kanta da waccan muƙabala kuma ta janye. Ba ɗan komai ba, a takardar da ƙungiyar ta sanar ta tabbatar da cewa wannan maganar muƙabala magana ce ta aƙida. Kuma kotu kawai ta musulunci a jihar Bauchi ke da ikon kiran Sheikh Ismail ɗin domin dai yi masa wato jan kunne, wato Sheikh Idris Dutsen Tanshi. Akwai buƙatar dai a zo a yi masa wato magana ta musamman wanda ya kamata a ce za a ja hankalinsa ne a nusar da shi. A taƙaice dai ƙungiyar na ganin cewa wannan magana ce wadda ta shafi aƙida, ba magana ce wacce za a iya cewa ta karan kanshi ba shi ya fito baya so.